Cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da farashin man fetur ya tashin goron zabi kwana 2 rak bayan rantsar da shugaban kasa, al'umma sun fara mamakin salon kamun ludayin shugaban ƙasar. Gobe ne ake sa ran ƙungiyar 'yan acaɓa a nan jihar Jigawa za ta fito da tsarin sabon farashin kuɗin mashin a nan jihar Jigawa.
Daga nan zuwa gobe in Allah ya yarda, ko a waya ka tuntuɓe ni za ka ji farashin drop a cikin gari in Allah ya yarda.
To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan acaɓa suka fara tunanin canza sana'a saboda yadda abubuwa suka ƙi daɗin azanci.
Kasa ta rikice, in dai zan samu wata sana'a dole in bar wannan sana'a ta in koma wata sana'a.
Muna nan da labarin yadda wani mai sana'ar shago ya zo yana mamakin yadda ƙananan yara a yau suka koma shan taba sigari.
Ƙananan yara wanda shekarunsu ma kwata-kwata bai haura 16 ba, za ga sun zo suna siyan irin wannan abubuwan a irin wayannan shaguna.
GI zai zo da ci gaban labarin Shukura da Alawiya, sannan kafin nan akwai rayun da kuke aiko mana ta manhajar WhatsApp. Masu mu, Assalamu alaikum, barkanku da yau, kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada da cikin wannan shiri na yau da gobe, wadda ga bisa al'ada yake kawo muku nau'i kan labarai kala-kala, musamman ma da waɗanda muke gani za su saje da yanayin da aka samu kai. Kuma yau ma kamar kullum, kamar yadda aka saba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri na yau da gobe gadan-gadan, bari mu sake yin amfani da wannan dama da na sake faɗowa hannunmu, mu sake tunawa al'umma, musamman ma dai mabiya bakan gwagwarmayar mu a rayuwa, cewa duk mutumin da a tsari irin na tafiyar rayuwa bai fi ƙarfin yayi maka dariyar mugunta ba, to kai kuma haƙƙinka ne ka tabbatar da cewa bai ganka kana zubar da hawaye ba. A saboda haka, da yadda kake son mutum a rayuwar duniya, kada ka kuskura ya wulaƙanta ka, domin kuwa haƙƙinka ne. Duk wanda ba shi da lokacinka, to kai ma ka fita daga harka ta sa don gudun cutar da kanka, wadda hakan ke nuna da cewa daga ranar da ɗan adam ya yarda cewa dariya so ne, kuma ya yarda cewa shi kuma kuka tausayi ne, to daga ranar matsala da ƙalubalen rayuwa suka so ma yi maka lale marhabin. Yan uwa, sai mu kiyaye ta hanyar ci gaba da yin amfani da mai ganin don gudun yin saƙa mugun zare. Kuma a yau bare mu fara wannan shiri na yau da gobe da muhawara tsakanin mata kan taɗin da ya jibanci kishiya, kishiyar da ba kowace mace ce ke son zama da ita ba in ba dole ba. Misali, a matsayinki na matar aure, ke ce aka danka miki naira miliyan 8, aka ce ki bawa mahaifinki ko kuma mijinki, kuma duk wanda kika ba aure zai ƙara. Shin kewa za ki ba waɗannan kuɗaɗe tsakanin mahaifinki da kuma mijinki? Bari mu ji ra'ayin mata kan wannan batu.
Assalamu alaikum, ni ne Jummai mai dan wake ƙofar Farida. Rayoyina kamar wanda aka ce za a bani miliyan 5. A gaskiya ƙaran biyan ma'aifina, saboda domin shi mai gidana shi ma ina son sa ko na saboda darajar auren yaya. Amma a gaskiya ba zan iya bashi ba, ma'aifina za na baiwa.
Saboda mai gida fa?
Mai gida in ya karfanta, in na bashi ya ƙarfi, to yana in ba mai rikon amana ba ne, a gaskiya zaman ba zai yi daɗi ba, ya je ya karo wata. Saboda haka ma'aifina zan biya, ko da dai zai ƙara auren, ƙaran biyan ma'aifi.
To kuma in ya karo ai mai yiwa mahaifiyar ki za a yi kishiya ko?
To ai na ga kuma in na fi ta ƙarfi kuma ni ina iya sa kuma ma'aifin na mu kori wannan kishiyar, kuma auren ba zai yi ba. Saboda yanzu rayuwa abin da ta kulla kenan, in dai 'ya'yanka suna da inda za a yi da wuya a yi wa ma'aifiyarka wulaƙanci.
To yanzu sai halin da ƙasa ta tsinci kanta ciki tun bayan furucin sabon shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmad Tinubu lokacin da yake taɓa layar rantsuwa a Eagle Square da ke babban birnin tarayya Abuja, inda ya ayyana kawo ƙarshen ba da tallafin man fetur a Najeriya. Tallafin da talakawa ke ganin su a ganin su suna ganin ƙoshi ne za su fara kwana da yunwa, yayin da ita kuma gwamnati a nata ɓangaren ke ganin cewa cire tallafin man fetur ɗin zai fiye mata ala in dai har so take yi ta samu isasshen kuɗaɗen da za ta hidimta wa al'umma da su, tunda dai batun nan na tallafin man fetur a ganin gwamnatin an daɗe ana dandakawa kare ciyawa ne kawai da shi. Ko shakka babu, washe garin wannan kalami da ya fito daga bakin mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmad Tinubu ya fara sauya lissafin kallon da mutane ke yi wa gwamnatinsa na tunanin cewa za su shana fiye da yadda suka dinga tsawon biyar suna tsame goma a gwamnatin da ta gabata ta tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari. Ko da yake dama tun lokacin yaƙin neman zaɓe nasa kafin ma a rantsar da shi, shugaba Tinubu ya tabbatar wa duniya cewa gwamnatinsa za ta cire tallafin nan na man fetur, amma hakan bai hana 'yan Najeriya yi masa marka-markar ƙuri'u ba, wadda hakan ke nuna da cewa in dai duniya da gaskiya, to ita kanta akuyar uwar miji ma ai ta zama surika.
Sunana Aliyu Yaya.
To yanzu na ka sauka da kayan Okada ko?
Gaskiya ne, na sauka daga nan Okada da ina daga Kawaye.
To nawa ka biya da?
Gaskiya na hawa mashin yanzu ₦100, kuma na taho daga daidai masallacin yan izala na gida dubu na biya ₦50 gashi.
To ya kake ji?
Eh, yanzu batun rage ake nema ko kuma
Yadda abubuwan suka kasance.
Yadda abubuwan suka kasance? So yadda abubuwan suka kasance dai, mu dai muna yawan biya tun ba rana haka ba, ko ba haka ba, sama da shekaru kusan 5 insha Allah, ko ba haka ba. Muna biyan daga Kawaye zuwa cikin gari ₦100, kuma da tsadan mai yanzu ya faru, yanzu muke biya 150 zuwa Kawaye.
Amma ya kake ji?
Eh, amma yadda nake ji, abin yayi mana kwas da yawa. Wani lokacin tun ka shigo cikin gari, zaka samu mai mashin da zai ce sai zaka bashi 200 ya kai ka gida, ko ba haka ba.
Sunan da Abdurrahman daga gidan ba iya fa. Kai, mun shiga hali kan biliyan mun. Hali kan hede mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka mana ɗauki. Ni dai kaga dan ataba ne, amma kaga yau abinda na zuba man hede na zuba man ₦1,500, amma har yanzu bata kuɗin bai haɗu ba.
Saboda Allah.
Allah wallahi.
Kuma manya kusa karewa.
Manya kare ma ga nan ga fasin suna zo ka kai ni ga ina ba zan iya ɗaukar ku ba. Sai dai samu mai dan zuba an tafiya ta gida an aje mashin ɗin. Hali kan kasa ta rikice. Eh, in dai zan samu wata sana'a dole in bar wannan sana'a ta an koma wata sana'a. Saboda wannan sana'ar abun ya rikice buliya mun wallahi. Lissafin mu ya baje. Ka zuba man 1,500, ka zo 1,500 bata samu ba, bare ka samu kai cefa ne a gida.
Mutala. Yanayin tsadar mai dai ga nan dai muna ta fama. Kuwa sun yi yawa gaba ɗaya, ƙasa ta riga ta hausu ne zan ce ko. Wallahi dai addu'a. Yanayin farashin mai dai ga nan dai a Mega yanzu mun je mun samu ₦540, kuma yanzu da suna sai da shi ₦420. To yanzu ga su ma wanda muka je mu gurin nasu irin su a wajen haka.
Mai sauraro, halin da al'umma suka samu kansu a gidajen mai kenan, ko da yake akwai bayanai da ke nuni da cewa duk da gidajen man fetur ɗin sun tashi farashinsa ta hanyar sayar da shi a farashin da suka ga dama, amma hakan bai hana mutane sayan fetur ɗin ba, wadda hakan ke nuni da cewa idan da biyan buƙata, ai shi rai ba a bakin komai yake ba in ji guda. Ga wani masanin tattalin arziki zai yi magana.
Sunana Ado Muhammad Abubakar, ƙwararren masanin harkokin kuɗi, ƙwararren kuma ɗalibin ilimin tattalin arziki. To a farko dai shi cire tallafi gaskiya abu ne mai kyau in aka kalle shi ta fannin tattalin arziki. Da shi tallafin nan da ake ta yi kowa ya faɗa kuma an tabbatar rashin gaskiyar da take cikinsa ta fi gaskiyarsa, kamar wasu hanyoyi ne kawai na sace kuɗin gwamnati da kuma azurta wasu ba tare da shi talakan da ake yi don shi ya mora ba. To saboda haka cire shi zai ba wa gwamnati dama ta samu kuɗaɗe da za ta aiwatar da wasu ayyukan da ya kamata. To kaga in kalle shi ta wannan fuskar abu ne mai kyau. To amma in ka koma kuma ka kalle shi ta yanayi a matsayinta na ƙasa, sai ka ga cewa Najeriya ƙasa ce da yanzu take da mafi ƙarancin albashi na ₦30,000 a gwamnatin tarayya, tunda mafi yawancin gwamnatocin jihohi ba sa iya biyan wannan mafi kankantar albashin na 30,000. Wannan ƙarin da aka yi yanzu, in dai mota za ka zuba wa mai ka je aiki, to babu motar da ba za ta shanye man sama da 30,000 a wata ba. Tunda yanzu mafi yawancin duk motar da tankinta yake cin lita 50, yanzu idan za ka zuba mata mai ana maganar da tankinka ne da kusan ₦30,000. To in ka cika tankin ka, babu duk tankin da zaka cika, da wahala ka cika tanki ma wata guda kana zuwa yi. To wannan matsala ce babba, kuma Najeriya ƙasa ce da ba mu da transportation system mai kyau wanda kawai za a ce kamar ƙasashen da suka ci gaba.
Wato tsarin sufuri kake nufi?
Yawa, tsarin sufuri ba mu da mai kyau da zai sauƙaƙa kawai a ce za ka je gurin aiki ko duka inda za ka a sauƙaƙe. Duk waɗannan abubuwan hawan ko tsare-tsaren sufuri mafi yawancin wanda ake amfani da su sun dogara ne da shi wannan man. Saboda haka yanda aka yi wannan ƙarin kuɗin, to su ma fa kai tsaye za su ƙara kuɗaɗen duka waɗannan abubuwan. To yanzu idan ka ɗauki mutumin da kullum a ce daga gurin aikinsa da yana kashe 500 ya je ya dawo, yanzu wataƙila zai kai ₦1,000 ya je ya dawo. To in ka cire ma idan yana ɗaukar mafi ƙarancin albashi na 30,000, in ka cire weekend ka bar iyakacin ranakun aiki da suke guda 22, wataƙila a kowane lokaci zai kashe, kullum zai kashe 1,000 ya je aiki zuwa da dawowa. To kaga ƙarshen wata a iya zuwa aiki ya kashe ₦2,000. Wataƙila 8,000 ce za ta rage masa, wadda da ita zai kuma duk wata hada-hada ta iyalinsa. Kuma gaskiya a farkon sa mutane za su sha wahala, sai dai muna sa ran wataƙila idan abin ya ɗore kuma an yi abin da gaskiya, to wataƙila a nan gaba mutane za su ji daɗin wannan abin, tunda kuɗaɗen da Suke zirarewa, ta wannan tallafin za su zama available ga gwamnati ta yi ayyuka na ci gaba.
To amma kamar Malam Ado, kaga kamar ita gwamnatin tun ma lokacin yaƙin neman zaɓe ta tabbatar wa mutane cewa za ta cire wannan tallafi ɗin. Kamar mutane su fito suna maganganu yanzu kamar ba fargajaji ba ne kenan.
Ka san baka hana mutane yin abin da suke so. An ta yin gwamnatoci a ƙasar nan waɗanda idan sun faɗi abubuwa ba sa cikawa. Saboda haka watakila da ana faɗar wannan abin mutane za su ɗauka kawai business as usual ne, kawai faɗa aka yi, amma dai in an zo kamar yadda gwamnatin da ta gabata ta dinka ƙoƙarin cirewa, idan ta bujiro da za ta cire ta kasa, idan ta bujiro da za ta cire ta kasa, idan ta to kaga mutane sun ɗauki wannan. Saboda haka wannan abin ya zo ne ya samu mutane babu shiri. Sannan waccan gwamnatin da ta shuɗe ta gaya mutane cewa ai an ba da wannan tallafi zai kai har ƙarshen watan gobe, watan Yuni. To kuma gashi kafin ma cikin watan Yunin sai wannan abin ya zo ya kasance.
Babban dai kalubalen da ake fuskanta yanzu shine yadda kasuwar 'yan bumburutu ta kan kama, abin da ke nuna da cewa mutuwar wani tashin wani ce, ba kuma kataɗin farashin motocin haya wadda daman tuni ya yi tashin goron zafi, kamar yadda muka samu wasu fasinjoji suna tabbatarwa duniya. Amma saboda matsalar da muka samu da na'urar mu ba za mu saka muku su ba sai a shirin mu na gaba, kamar yadda su ma shugabannin ƙungiyar direbobin suka magantu. Babban dai kalubalen da yanzu masu zirga-zirga a cikin gari za su fuskanta ko kuma suke tsaka da fuskanta shine yiwuwar ƙara kuɗin a sau ko kuma kuɗin a caɓa, yanayin da ko ba komai zai zama ruwa mutane tamkar nama ya da hurumo ɗanye.
Sunana Muhammad Sagir, ni ɗan kasuwa ne da nake tafiye-tafiye, ina zirga-zirga, ina hawa abin hawa. Sakamakon wannan subsidy da gwamnatin tarayya ta ce ta cire, to duk inda ka je zaka ga an samu hauhawa ta farashi da kuma ƙarin abin hawa transport. Inda ake kai ka ₦200 sai ka ji in za a kai ka yanzu ya kai 300 ko 350. Abin ya shafe ni gaskiya, ina cikin mawuyacin hali. Misali yanzu kawo misali daga nan kaga zaka je kasuwar Laraba, da abin da ake ɗauka bai wuce a ɗauke ka 200 ba, amma yanzu ya kai ɗari wajen 350. Saboda yanayin su ma sun ce mai ya ƙaru, ana siyan lita 550 zuwa 600, dole su ƙara kuɗi su ma.
Shin ko shugabannin 'yan acaɓa suna da ta cewa kan wannan tashin man fetur da ya shafi mu'amalar su kai tsaye da kwastomomi?
Sunana Alhaji Abbas Abdulkadir Fagoji, shugaban ƙungiyar 'yan acaɓa na jihar Jigawa. To, banki yadda ƙasa ta tashi, shugaban ƙasa ya yi magana, duk da dama dai magana tana nan, amma dai ya fito da ita fili, wadda fito da ita shi ya tada hankalin jama'a. Da ya yi shiru da bakinsa an jira lokacin watakila abin zai zo su, amma faɗar ta sa mutane masu gidan mai sun rurrufe gidan man, wasu kuma sun buɗe suna sayarwa. A lokacin da ake sai da lita ₦290, ga yanzu a gidan man gwamnati ma ya koma ₦540. Wannan al'amari gaskiya ya tada hankalinmu. Wannan ya sa ma muka kira mitin na gaggawa don mu ga ya kamata a yi. Mun duk inda muka kai da san sai mun taimaki jama'a sun samu sauƙi, to abin ya wuce hankali, domin shi mai mahin mafi yawancin su balas suke yi, sai mai 540 kuma su yi aikin, su fitar da kuɗin mai, su fitar da kuɗin balas, su yi cefane a gidansu a tsadar rayuwa. Wannan abu ne mai wahala, kuma ba ma san fito da abin da jama'a su kuma su takura. Saboda haka wannan shine yasa muka kira zama na gaggawa don mu zanna mu ga me za a yi wanda ba za mu kuntata fasinja ba kuma za mu kuntata mai aiki da babur ba.
Idan na fahimce kana so ka ci yau kuna tattaunawa ne don fitar da farashi, kuma za ku fitar da farashi.
Za mu fitar da farashi insha Allah.
Zuwa yaushe?
Daga nan zuwa gobe in Allah ya yarda, ko a waya kasance bayan za ka ji farashin drop a cikin gari in Allah ya yarda.
To kuma dai menene ke akwai? Masu azancin magana kan ce Allahn da ya kwantar da gawa shine da yake da ikon ɗaga jariri.
To jama'a masu kallon mu ko masu jin mu, assalamu alaikum. Yanzu haka da kuke jin mu akan titi muke bayan an ɗauki tsawon lokaci ana sheƙa ruwan sama a nan birnin Dutse, kuma ga bisa dukkan alamu a gari ya yi daɗi sosai da sosai. Na ga al'umma sun dawo suna ci gaba da sabgoginsu kamar yadda suka saba. Bari mu tambayi al'umma mu ji yadda suke ji dangane da wannan al'amari na samun ruwa.
Salamu alaikum, sunana Nasiru Tela. To gaskiya alhamdulillahi mun sha zafi kwanaki kaɗan da suka wuce saboda tsammanin hadari ne ya sa wannan hadarin da ikon Allah kuma. To alhamdulillah yau an samu ruwan sama kuma gari ya yi daɗi. Allah ya sanya albarka, Allah ya sa kuma za a ƙara mai yawa domin damuna ta faɗi mu je mu shuka mu noma da yardar Allah.
Kana shirin tafiya gona?
A da gaske gaskiya, saboda gaskiya bara na yi kaɗan.
Ko baka noma?
Amma na sha wahala bara sosai sakamakon rashin taki. Saboda haka bana na ɗan tanaji taki na, ko gwamnati ta yi ko ba ta yi ba muna fatan ta yi, amma dai in Allah ya yarda na tanaji taki na yadda zan yi noman da in Allah da abin da zan ci ko bai kai ni shekara ba na yi wata 6, alhamdulillah.
Sunana Musa Ibrahim. To gaskiya ni alhamdulillah wannan ruwa da aka yi na farko dai za mu gode wa Allah bisa wannan ni'imar da Allah ya mana, saboda zaka ga irin zafin da aka yi ta zabgawa ɗin nan, to amma yanzu kaga gashi muna cikin lullumi da jin daɗi. Saboda haka ni kira na kawai ga su kansu masu gona, to da wanda suka je suka yi da kuma wanda ba su fara ba, to ya kamata gobe su fara. Kuma muna fata wannan sabuwar gwamnatin da ta shigo, Ubangiji Allah sa ta shigo da taki, ta ba manoma, ta tallafa manoma, ta kula da manoma, ta inganta manoma a wannan jiha tamu. Ha to yanayin gari ai kaga yanzu gashi yayi daɗi, kowa ya fito ga iska ana ta sha, kuma kaga gashi an riga an yi ruwan an ɗauke, kuma kowa yana ta fitowa da hada ta ci gaba da gudanawa a wannan yammaci.
To Allah ya taimaka, kuma da ƙarfin ikon Allah za mu zo da su kola mai inganci kan wannan batu a sauran shirye-shiryenmu na nan gaba. Yanzu sai labarin wani matashi da ya zo yana shawartar matasa da su shiga taitayinsu domin halin da matasan ya ce sun shiga na ta'ammali da magan ƙwayoyi akwai problem ba ɗan ƙarami ba.
Sunana Yunusa Soja, Sardaunan Matasa. Ina kira ga 'yan uwana masu shaguna, kamar ni yanzu a gaban shagona ka zo muke magana nan da kai, kamar yadda za a gani shagon nan na ina sai da abubuwa da yawa, kuma daga cikin abubuwan da nake siyarwa akwai sigari a ciki. To amma kuma wani hanzari ba gudu ba, akwai wasu abubuwa da suke faruwa a kwanan nan wanda za ga ƙananan yara wanda shekarunsu ma kwata-kwata bai haura 16 ba, za ga sun zo suna siyan irin wannan abubuwan a irin wayannan shaguna. Ni kuma bana siyarwa, kuma ina kira ga 'yan uwana masu siyarwa da su yi hankali da irin wayannan yaran, yara ƙanana mutsi-mutsi wanda ba su ma su gama sanin me ciwon kansu ba, su zo su yi engaging kansu a cikin irin wannan harkar wacce babu komai a cikinta illa zubar da mutunci da zubarwa da iyaye kima da kuma zubar da darajar kai. Ka riƙe, idan karatu kake, ka riƙe karatunka, ka tsaya ka yi tunani ka gani duk mutanen da suka fito suka taso suke karatu suna zama wani abu. Idan harkar kasuwanci kake, ka riƙe kasuwancinka, ka tsaya ka gani since from the beginning mutanen da suka riƙe harkar kasuwanci, alhamdulillah. Idan kuma sana'a za ka koya, ga sana'o'i nan da yawa, ba iya ka je makaranta ka dawo ba, ko kana makarantar idan ka dawo ka samu wata 'yar sana'ar ka raba. Idan akwai wani dan mai walda a unguwarku ko wani kafinta a unguwarku, same shi, ka samu mahaifinka ka gaya mai, "Baba, ni fa na ga wani yana yin sana'a kaza, ni ma tana burge ni, ina so na yi." Iyaye, ku yi engaging ƴaƴanku a sana'o'i, saboda haka shi zai rage talauci, shi zai rage rashin aikin yi, kuma shi zai rage sace-sace da ake yi, kuma shi zai rage shaye-shaye a cikin al'umma. Kuma wannan responsibility ne na kowa, ba responsibility ne na mutum ɗaya ba. Kuma muna kira da gwamnati da ta shigo cikin wannan al'amari. Wayannan yaran da suke yawo a tambaɗa akan titi a gari ba sana'a sai shaye-shaye da sai da ƙwaya da me, gwamnati ta fito da wata harka wacce za a yi san yadda za a yi, in ma kashuwar za a ɗibi yaran nan a sa su ɗan wani abu su dinga aiki suna dogara da kansu.
To da fatan dai hukumomin da abin ya shafa za su yi ƙoƙari su yi wani abu. Yanzu sai ra'ayin da kuke aiko mana ta manhajar WhatsApp a layinmu mai 08144903333.
Mai magana Abdullahi ne kayan marmari na kwana FMC a nan cikin garin Borno. A gaskiya mu ma talaka wallahi ba mai maka ba adalci. Yanzu ka diba saboda sabon shugaban kasa ya yi furucin cewa ya janye tallafin mai. Amma ka diba yadda masu gidajen mai sun kama suka riƙe suka ki ba da mai. Kuma wallahi wai tunanin su wai burin da sai ya yi tsada sai sun ga abin da za su yi da ni da su. Kuma wallahi da a ce ta yi mai zai sanko sai ka ga yadda duk za su buɗe gidajen mai sai da wannan su tsada saboda suna tunanin yara ne. Amma saboda duk abin da ake tunani zan yi tallafi tsadar mai zai kawo shi ne babban burin suka riƙe gidajen wannan su suka ki buɗewa kawai saboda domin mai tsada don su jefa ma cikin wani hali. Dan Allah malam Bunyamin ku bi mana wannan kadin, menene dalilin da yasa kuke neman su jefa ma cikin wannan hali? Ya kamata mu ma mu kira kan magani wallahi.
Assalamu alaikum yau da gobe, sunana Mutaka MTK daga Shawa, karamar hukumar Takai da ke jihar Kano. Yayin da bankin duniya ya gama tsinkewa a daidai gabar kuma aka rantsar da sabbin shugabannin ma ƙasar nan, kama daga matakin shugaban ƙasa.
Har ya zuwa gwamnoni. To lallai akwai buƙatar al'ummar mu a yi sabbin shugabannin nan addu'a da kuma fatan wannan nauyi da yana ce a wuyan su Allah ya ba su ikon saukewa, domin yawan aibata shugabanni da al'umma muke shi ma yana da nasaba da taɓarɓarewa da ake fuskanta, musamman ta fuskar jagoranci. Kai tsaye muna musu fatan alkhairi, Allah ya tabbatar da zaman lafiya da kuma ci gaba mai ɗorewa a ƙasar mu Najeriya.
Yau da gobe, sunana Umar Jami'a da kan karamar hukumar Albasa jihar Kano. To hakika muna cike da farin ciki da Allah ya nuna mana wannan rana rantsar da shugabannin da muka zaɓa daga matsayin jiha har zuwa matakin shugaban ƙasa. Ina addu'a Allah ya ba su ikon yi mana adalci, Allah ya mana riƙo da hannunsu, ko kuma talakawan Najeriya Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya akan al'amura da muka zaɓe su, Allah ya ba su ikon kwatanta mana adalci.
Assalamu alaikum Malam Bariya, barka da wannan lokaci. To a dai taimaka wa wannan manoma adalci, a taimaka musu adalci. Ba daidai ba ne ka zo ka kwanta rayuwar wani zan kai taka da daɗi. Magana ta gaskiya, ko da azumi da za a yi wa mutanen nan a duba yanayin da za su shiga kuma gaba da abinci. Dan wannan ma gida wannan asibitin kuma an zama mutane da yawa kuma mai gaba mai gari wa mutanen ko ba ya kama suke cewa ba. Suna ce da kai kanka ma da wanda za ka zo karɓi gonar. Akwai yiwuwar ka kana cin kamar da suke noma. Ko da ka ga adalci gaskiya, sako daga Abdulsalam Muhammad Lemu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Anas Tsuntsu mai tashi Birnin Kudu. So a Freedom yau da gobe, a gaskiya muna jin daɗin kasancewar ku a cikin al'umma wajen karewa mai ƙaramin ƙarfi ƙarfinsa da kuma a bashi haƙƙinsa. So a gaskiya ya kamata mutanen Kangere a yi musu ƙoƙari wajen adalci da za a yi musu. So ba haka ba, su dai a biya ta zo na ci gaba ba za a ce ba za a yi shi ba, amma ya kamata gurin da aka karɓa na mutanen nan a yi musu adalci wajen su kansu su fita daga cikin ƙangin da suke ciki. Saboda haka yanzu ana cikin wani yanayi, an zo an karɓe gonakinsu da abin da suke noma, ko a biyo su haƙoƙin da ya kamata a ce an biya su. Wato ya kamata gaskiya gwamnati ta dinga lura da cewa yanzu ana cikin wani yanayi, in ba a taimaka mutum ba to ai me ya kamata a ce an karɓi nasa ba. Daga ana su ne tashi Birnin Kudu.
Assalamu alaikum warahmatullahi Radio, suna kuma yawan sana mai gida da ke yankin karamar hukumar Gwaram, jihar Jigawa. A hakikanin gaskiya, mutanen garin Kangere, na tausayin kuma da jita muku bisa abin da ya faru gare ku, kuma rikin da zami idan Allah ya kuma hukuma, musamman wanda abin ya shafa, dan Allah ta sa ta yi adalci, ta ji tsoron Allah, ta wasu gaskiya su taimake su, sannan kuma su kuma su jure, su yi haƙuri irin halin da suka tsinci kansu kai su sai kenan sai ya ɓaci sosai.
Doma dalla. Duka duka a nan wannan shiri yake da saya wurin waɗanda suka taimaka wajen ganin wannan shiri ya zo gare ku. Bilaminu El Idris Tudun waɗanda na gabatar ke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ci gaba da yi mana katanga ƙarfe daga dukkanin wani shari ko ta fitina da muke jin shakara ko ta ko muke tsoronta. Kana ya ci gaba da ba mu kariya, amin sun amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.